Gidan mutuwa sai aka ce ya karanta qul huwallahu. To wajen a karanta qul huwallahu nan da wata fa'ida ko ba fa'ida? Annabi ya ce duk wanda yayi karanta qul huwallahu uku ga mamaci, to duk qul huwallahu ɗaya, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga manzon Allah, duk qul huwallahu ɗaya tana matsayin izu 20 ka sauke masa. In ka masa qul huwallahu uku, ka sauke masa alqur'ani. Mun gane? To kun ga akwai lada mai yawa. Kuma kai ma idan ka masa wannan, kamar ka masa qul huwallahu uku, mun gane? A saurara, in ka masa qul huwallahu uku ka tura masa kabarinsa, shi za a gaya masa cewa wane dan wane ya sauke maka alqur'ani, gashi ya turo maka ladan. Kai na farko Allah zai baka ladan wannan agajin addu'ar da ka masa, sannan kuma shi ma za a sa yi ta maka addu'a a yana lahira. Mun fahimta? Don haka idan an je gidan mutuwa, do irin surutan nan ma da kuke yi na hirake-hirake, to in aka karanta qul huwallahu nan, Allah yadda tana tafiyar da surutun ku har kuma ta ba da lada. Za ta tafiyar da zunubin surutun kuma har ta kawo lada. Mun fahimta ai? Don haka ba laifi ba ne in an tara a gidan mutuwa a karanta qul huwallahu, a karanta wane ne, duk zai isa zuwa ga mamacin insha Allah.